Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. ‘Yan uwa, wannan baiwar Allah da kuke kallon hoton ta kusa da ni, wannan baiwar Allah sunanta Salwa Hussein. Sunanta Salwa Hussein, musulma ce, wato mazauniyar ƙasar Birtaniya. Musulma ce daga jin sunanta Salwa Hussein. Kun kalle ta tare da jaka, kun kalle ta tare da jaka. Shin kun san wannan jakar me a ciki? Kun san me a ciki wannan jakar da ke tare da ita? To wannan jakar zuciyanta ne, zuciyanta ne. Wato Salwa Hussein ta kamu da ciwon zuciya ne mai tsanani, wanda ya kai da zuciya nata ya lallace, ya daina aiki. Shi yasa likitoci suka kera mata wato wannan zuciyar na musamman, tana yawo da shi a cikin jaka. A su biyu ne a duniya masu wannan matsalan, su biyu ne kacal a duniya aka ce wanda suke yawo ba tare da zuciya ba. A wannan zuciyar nata ko wannan jakan da kuke gani, kamar da jaridan Metro na ƙasar Birtaniya suka wallafa, suka ce wannan jakan nata nauyinsa ya kai wato a kilogram 6.8, kada kusan kilogram 7 nauyin wato wannan zuciyar nata ko wannan jakan nata. A ciki aka ce akwai batariya, akwai batiri a cikin wato jakan nata ko wannan zuciyar nata. Akwai batiriya wanda yake ba wa zuciyar nata taƙa kahraba'iya, yake ba shi wato wuta na lantarki wanda zai ci gaba da aiki kada ya tsaya. Sannan kuma a cikin jakan nata ko wannan zuciyar nata aka ce akwai wato inji, wato akwai motor, akwai inji wanda yake taimakawa zuciyan wajen bugu kamar zuciyan ɗan adam. A jakan nata da zaga ko su robobi guda biyu a makale da jakan kuma a makale da jikinta, to har zuwa zuciyanta ne na makale a zuciyanta. Wato wannan jakan nata ko wannan zuciyar nata wanda aka kera mata na taimaka mata wato wajen irin da aikin da zuciya yake shi wannan jakan nata yake mata. Allahu akbar. Amma baiwan Allah, kalle ta cikin murmushi, musulma, baiwan Allah, ka kalle ta cikin murmushi da wato nuna yarda da kaddaran Ubangiji da miƙa wuya wa hukuncin Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan ƙalubale ne gare mu. Duk matsalolin da muka shiga, wallahi ba mu shiga matsala ɗaya bisa dubu matsalar matan nan ba. Amma me sa muke kuka, muke raki? Me sa ba za mu miƙa wuya ga hukuncin Ubangiji ba? Za mu yarda da kaddaran Allah mai girma da ɗaukaka ba? Kaga matsalan da ta shiga, amma daga ka ganta kaga alamar yarda da kaddaran Ubangiji da miƙa wuya wa hukuncin Allah mai girma da ɗaukaka. In uwa, lallai kuma muna cikin ni'imomi na Allah maɗaukakin sarki, amma me muke wajen godewa Allah mai girma da ɗaukaka? Na ga hirar da aka yi da wani bawan Allah wanda ya fama da rashin lafiya ƙwarai da gaske, ya yi fama da rashin lafiya a rayuwarsa ƙwarai da gaske, saboda ya ce tiyatin da aka yi masa, aikin da aka yi masa, buɗe cikinsa da aka yi masa aiki ya fi so 30. Kai har dai daga ƙarshe zama ma wannan bawan Allah baya jin yunwa, baya jin yunwa. Shi ba kamar sauran mutane ba ne, baya jin yunwa. Yace idan ya ci abinci ko ya sha abin sha, saboda kawai dai kada hanjinsa ya naɗe ya daina, wato ya daina aiki ne, kada hanjin ya naɗe ya daina aiki ne, kan ɗan haɗi wani abu haka domin hanjin ya dinga samun abu na wucewa a ciki kada ya naɗe. To ya haifa ma da rashin lafiya ƙwarai da gaske. Shine ake tambayar sa, shin ka ga wani bawan Allah a rayuwanka, ka taɓa ganin wani mara lafiya a rayuwanka wanda ka ji kai alhamdulillahi goma kai da shi? Ka taɓa ganin wani mara lafiya wanda kai sun da ya ɗaga hankalinka duk da wani matsalan da ka shiga? Ake tambayarsa, ya ce e, ƙwarai da gaske. Shi wata rana yana asibiti yana jira a zo a yi masa aiki, a yi masa tiyata. To sai kalli wani dottijo tare da ɗansa, sai kalli wani mutum tare da ɗansa. To ɗan na ta kuka, ɗan na ta kuka, kukan me? Yana so ya bacci. Yace amma uban ya hana ɗan bacci. Shi mara lafiya mai ba da labarin ya ce yana gani ɗan nan na ta kuka yana so ya bacci, amma ubansa ya hana sa bacci. Kai sai uban ya kama ɗan ya girgiza ɗan ya girgiza ɗan, ɗan ya zo bacci, ya kama ɗan ya girgiza.
Shi ya girgiza ɗan kai, ya kama ɗan, ya ja shi nan, ya ja shi can, ya ja shi nan, yana ta jijjiga yaron nan. Yaron nan na ta kuka kuka kamar zai mutu. Yaro nan na so ya bacci, ubansa ya hana sa bacci. Bacci baba, bacci. Shi baban idan ya gaji sai zo ya dan zauna kaɗan haka yana bacci. Daga ɗan ya zo kusa da shi kamar zai huta, ko daga yana ganin ɗan ya rufe ido, ya kwalfa wa ɗan mari, ya ja shi, ya ja ɗan, ya ja ɗan. Kai, shi wannan mara lafiya mai bada labari ya ce duk da halin da yake ciki, ya ce kai, wannan abun ya dame sa. Ya ce wannan wani zalunci ne haka? Ko shi zai samu uban yaro ya ce, bawan Allah, wannan wani abin mamaki ne haka, abin da ban taba gani a rayuwa na ba. Ɗanka na ta kuka kamar zai mutu, yana so ya bacci, ka hana sa bacci, kana ta girgiza shi, ka je nan ka je can da shi, ka bar ɗan nan ya bacci mana. Sai uban ya nuna damuwa a fuskarsa da wannan ya masa wannan maganar, ya nuna damuwa, wato kamar zai yi kuka. Shi uban yaro ya ce, wallahi ni kaɗai na san zafin da nake ji a zuciya na yayin da nake hana ɗan nan nawa bacci, amma wannan shine maslaha, shine mafita. Ya ce ban gane shine mafita ba. Ya ce ɗan nan nawa, wato a zuciyar ɗan adam wai akwai wani abu kaharaba, akwai wani kaharaba a cikin zuciyar ɗan adam. Ko da mutum ya yi bacci, to wannan kaharaba ɗin da ke cikin zuciyar mutum, wannan na'uran na, ko da mutum ya yi bacci, to na taimaka wajen mai ci gaba da bugun zuciyar ɗan adam. Zuciyanka ba zai tsaya ba, haka za ka yi baccinka haka tashi, wannan abu na kula maka da mai bugun zuciyanka yayin da kake bacci. To shi wannan yaron ya kamu da ciwon zuciya ne, wanda shi wannan kaharaban nasa likitoci sun duba ya riga da ya lalace, ya samu matsala. Suka ce to za a yi masa aiki, akwai mafita, za a yi masa aiki. To amma kafin a yi masa aiki lallai a tabbata bai bacci ba. Nan da kwana 2 za a yi masa aiki, amma kada a kuskura a bar shi ya bacci. Idan ya bacci to maiwa daga baccin ba zai farka ba, zuciyarsa zai tsaya ya mutu direct. Don haka kada a bar shi ya bacci, nan da kwana 2 za a masa aiki. Uban ya ce to shi yasa nake hana sa bacci, don in ya bacci anan to daga bacci maiwa zai mutu. Dole ne a ta girgiza shi yana motsi, kada ya bacci har zuwa kafin a yi aiki. Haka da yaro ne ta fama da wannan azaban. Daga baya bayan kwana 2 kenan aka zo aka yi masa wato wannan aiki din. Allahu akbar. Shin yanzu bawan Allah, kai ka san akwai wani abu wai kaharaba a cikin wato zuciyanka wanda yake kula maka da ci gaban bugun zuciyanka ko kana bacci, don kada ka mutu a baccinka zuciyanka ya tsaya da bugu? Shin ka san da wannan? Wallahi wani a yau ma ya taba ji mai yiwa. Don Allah, me muke wajen gode wa Allah kan waɗannan manyan manyan ni'imomin da ya mana? Me muke wa Allah wajen godiya? Amma daga ya jarrabe mu da wani ɗan matsala kaɗan, sai kuma ka ga muna ta kuka, muna ta raki, muna kai wai ƙaran Allah zuwa ga bayan Allah. Kaga wannan ba daidai bane ba. Wallahi na ga wani shi kuma bawan Allah ne wanda ya kamu da wato cutan kansa na makogoro, cutan kansa na makogoro, baya iya haɗiyan yau, baya iya haɗiyan yau. Wato dare idan wato zai yi bacci haka za ka masa bokiti, haka zai ta tashi dare na ta tofar da yau, tab tab tab, yana ta tofar da yau. Ko ina yake zaka ji tofar da yau ne, baya iya haɗiyan yau, baya iya haɗiyan yau. Yanzu ka san ko yau lita kusan nawa kake fitarwa a yini, amma kake ta haɗiya kai baka sani ba. To wallahi wani shi baya iya haɗiya saboda mai cutan kansa ya kama makogoronsa, haka yake tofar da yau ko ta ina, dare ba bacci, haka zai ta aiki ɗaya tofar da yau. Wallahi aka tattauna da shi, sai ana tambayar sa me babban burinsa a rayuwa. Shi wannan mai cutar kansa makogoro, aka tambaye sa me babban burinsa a rayuwa. Ka ji babban burinsa ba shine gina manyan gidaje ba, ba shine ya tara manya-manyan motoci ba, ba shine zuba kuɗi a banki ba, ba shine tara kayan duniya ba. Wallahi da aka tambaye sa me babban burinsa a duniya, ce babban burinsa shine ga yana haɗiyan yau kamar sauran mutane, ya ga shi ma yanzu yana haɗiyan yau kamar da sauran mutane suke haɗiyan yau. Amma shin bawan Allah, yanzu kai kana gode wa Allah kan haɗiyan yau da kake yi? Shin ka san ni'ima ne ko ba ni'ima ba haɗiyan yau? Wallahi sai da ka san matsala wajen haɗiyan yau, a ranar zaka gane lallai kana cikin babban ni'ima haɗiyan yau. Wallahi wani ka ji babban burinsa a duniya shine zama yana haɗiyan yau. Ni nan da nake maka magana, ina faɗa ma wannan ne ya zama darasi. Ni ina na taɓa samun matsala wajen haɗiyan yau, wallahi ka ga bala'in da na shiga, babban bala'i ne. To amma yanzu wani shi bai san ni'ima bane haɗiyan wato yaunan da yake yi. Don haka ɗan uwa, muna cikin ni'imomi, muna cikin ni'imomi, amma me muke wajen gode wa Allah mai girma da ɗaukaka? Mu Kullum muna raki a talauci, yanayin da ake ciki, kaza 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 kaza. Idan kana kuka, kana ganin kana cikin matsala, Allah ya rarraba arziki da dukiya bai baka ba, kana ganin haka, to ka je asibiti, a nan ma za ga ya rarraba kyauta, a nan ma baka samu ba. Ka je asibiti, za ka samu wani kusan shekara 20 yana kwance, wallahi wani shekara 10, wani shekara 5, wani shekara 1. Wallahi wani za ka je ka samu babban mai kuɗi ne, babban attajiri ne, na kwance asibiti ba lafiya. Wallahi da za ce masa za kwashe arzikin sannan gabaki ɗaya a baka, kai kuma lafiyan nan naka ɗauka a bashi, wallahi da zai yarda. To me zai yi da dukiyan babu lafiya? Wallahi wanda za ce duk dukiyansa, babban mai kuɗi na ce duk dukiyansa za kwashe kakaf a baka, ka kuma lafiyan nan naka ɗauka a bashi, wallahi da zai yarda. Don haka kana ɗauke da babban arziki, lafiya. Don haka me kake yi da lafiyan wajen godiya wa Ubangiji mai girma da ɗaukaka? Kuma ka yi amfani da wannan lafiyan naka wajen bauta wa Ubangiji, domin wata rana za ka iya rasawa, saboda rayuwa ne, wata rana kai ɗin ma za ka iya rasawa. Wallahi baka tsaya ka yi amfani da lafiyanka ba, to wallahi wata rana za ka yi nadama. Ba zan amintar da kan wata rana ba za ka yi, domin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka duba manzon Allah lokacin da yake ciwon ajali, manzon Allah yana so ya tafi ya sallan jam'i da mutane a masallaci, amma rashin lafiya. Manzon Allah idan ya suma ya farfado, sai ce har sallan na shin mutane sun yi sallah? A ce hum yantazirunaka ya Rasulullah, ce suna jiran ka manzon Allah, mutane ba su yi sallah ba, suna jiran ka. Manzon Allah ya zabura zai tafi musu sallah, sai kuma rashin lafiya ya sake masa tsanani ya suma. Manzon Allah ya sake yana farfado ya ce har sallan nasu mutane sun yi sallah, ce suna jiran ka. Manzon Allah ya tashi zai tafi ya suma. Kai da ƙarshe dai abu ya gagara, manzon Allah ce muru Ababakar, ku umurci Abubakar yawan mutane sallah. Ga manzon Allah wata rana yana so tafi sallah a jam'i, amma yanayi bai ba su dama ba. To kai waye da wata rana ba za ka shiga yanayi na rashin lafiya ba? To don haka ka yi amfani da lafiyan nan naka wajen mai bauta wa Ubangiji tun kan mai lokaci ya ƙure. Ubangiji Allah ba mu lafiya, Allah ba mu ikon gode masa akan ni'imomin da ya ba mu, Allah ba mu ikon amfani da lafiyan da ya ba mu wajen bauta masa, wajen gode masa subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci, 'yan uwa masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu ta Adar TV. Muna muku barka da wannan lokaci. Idan kai ko ke bakuwa ne a cikin wannan tasha namu mai albarka, kai haƙuri ka ɗauki hannunka mai albarka ka danna mana wannan alama ta subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.